Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halib nake karanto muku. Cikin daga murya Mujahid ya ce, "Abba, ina ka kai Mubina? Me yasa ba za ka bar ta ta huta ba? Ita ce cikar burina, ina son ta kuma akan ta wallahi zan iya aikata komai. Ka fito da ita ko ka sha mamaki na." Abba cike da mamakin sa ya sako ya tsaya shi ma kamar yadda da suke a tsatsaye. Cikin daure fuska ya ce, "Mujahid, na fi so ka bani mamaki ko ka zo ka ɗauki mataki kai min dukan tsiya ko ka kashe ni sai na faɗa maka inda take. Wallahi zan iya tsine maka albarka ka bi duniya a sannu dan baka da sauran amfani a cikin ahalina, ɗan iskan yaro mara hankali." Abba, ko ka tsine mun ba za ta bi ni ba domin akan daidai nake, kuma Allah ba zai taɓa barin ka ba akan zunuban da ka aikata. Kawai ka fito da ita tun kafin na sanya kaki a jikina na gwada maka aikin ƙwararren ɗan sanda. Kuma wallahi bai ƙarasa ba ya ji saukan mari a duka kuncinsa. Umminsu ce ta sauke mishi mari. Ta shiga cewa, "Zan ci uwarka in baka rufe min baki ba, mara mutunci. Wato kai har ka girman da zaka yi sa'in sa da mahaifinka ko? Wallahi ni ma zan tsine maka ka bi duniya, mara hankali da tunani kawai. Ke kuma bokanki yayi nasara akan ɗana, amma ki sani kin ci bashi, wallahi sai na wulaƙanta ki dan baki san zafin haihuwa ba, zaki sanya min ɗa a gaba kina juyawa. Banza kawai, juya wacce ba ta haihuwa." Ummi ta kare masifar akan Anta Amarya. Anti bata kula ta ba, ta murmushin takaici ta kawar da kai gefe. Abba kuwa ya dafe gefen kirjinsa domin kalaman Mujahid sun yi masa tsauri, sai amsa kowa suke a kwakwalwarsa. Ya kasa cewa komai sai ya ja kafarsa ya isa kujera ya zauna yana mai fidda numfashi mai ɗumi. Mujahid bai kuma cewa komai ba, ya kaɗa kai kawai ya haura sama. Minti 2 ya sako riƙe da kiɗin mota ya fice ba tare da ya ce komai ba. Anti Amarya ita ma ɗaki ta koma ta rufe da ki ta ciki ta zauna akan kujera ta rabka tagumi. Duk abin duniya ya ishe ta. Ta shiga tunani inda Alhaji ya kai Bina. Tsoro ya gama kama ta kar ya salwantar da rayuwar marainiya. Hawaye ne ya shiga zarya a kuncinta saboda tsantsar tausayin Mubina. Ta jima a haka kafin daga bisani ta tayi ta shiga bedroom. A falo kuwa Ummi ta sa Amina ta kawo wa abbansu ruwan sanyi. Ta zuba mishi a kwab ya amsa ya sha. Duk da sanyin ruwan ya ratsa makoshinsa amma bai sa zuciyar shi ta rage jin zafin da take mishi ba. Nan da nan ya shiga saukar da gumi, jikinsa ya mugun sanyi da lamarin Mujahid. Ya tsorata sosai don zuciyarsa ta gama yarda da cewar Mujahid ya san sirrinsu. In kuwa haka ne ya shiga uku. Ba shi da saurin mafita in dai shi ma ba salwantar da shi zai yi ba. Amma baya jin zai iya hakan dan shi ne magajinsa, kuma duk cikin 'ya'yansa ya fi jin sa a ran shi sosai. Mujahid bai zame ko ina ba sai gidan Babba Kamis. Ya samu baya nan sai ya sanya aka tambayo masa Bina ko tana nan. Na aka tabbatar masa da bata zo gidan ba, ba su san da ta zo garin ba ma. Zuciyarsa ta gama yankewa cewar ya sanya da sanya hannun abbansa akan bacewarta. A wannan ranar da Abba, Mujahid da Anta Amarya yanda suka ga rana haka suka ga dare, dan sun kasa rintsawa. Sai gab da sallar asuba bacci ya sace su. Haka suka kwana cikin tashin hankali da zulumi da damuwa. Washe gari haka suka wayi gari gidan tamkar an yi musu mutuwa. Falon tsidi ba kowa. Kowa yana ɗakinsa sai ga Shukura ƙanwar Sefu ta shigo falon da sallama. Ganin ba kowa ta wuce ɓangaren Ummi ta same zaune akan kafet suna yin breakfast. Da sauri Amina ta miƙe ta isa gare ta ta rungume ta tana murnar ganinta. Suka zauna, Ummi bakinta har kunne suka gaisa. Ummi ta ce, "Shukuran mami, na taso ki da sassafen nan ko ga gajiyar jiya da muka kwasa." "A'a, ba komai, mami ta ce na gaida ki, ya gajiyar hanya?" "Ai ta bi lafiya, dama na kira ne akan Mujahid, ina so ki ja ra'ayinsa sosai yanda za mu samu ya dawo hayyacinsa. Na san kina son shi, kin ga in Allah ya daidaita ku sai kawai a haɗa bikin ku da su Saifullahi, tunda mun gama maganar cewa Amina za ta maye gurbin marigayiya Aisha. Insha Allah nan da sati 2 zuwa 3 za a yi hidimar bikin." "To Ummi, insha Allah zan yi iya ƙoƙari na." "Yawa ya albarka, tashi maza ki je ɗakin sa ki same shi, yana can tun jiya bai ci komai ba akan fitinar da ya sanya wa kansa na tsinanniyar yarinyar nan." "A yi mishi haƙuri Umma, kila ba yin kansa ba ne.
Ina fa yin kansa, Allah dai ya shiga tsakanin nagari da mugu 'yan nan. Suka amsa da amin. Ta miƙe ta wuce ɗakin Mujahid, tunda dama gidan ba bakonta ba ne. Mujahid yana kwance a kan tirisita yana karanta wasiƙar jaki. Bai taɓa zaton san da yake wa Bina ya kai mizanin yanda yake ji a zuciyarsa ba. Wanda yake da yakinin in bai aure ta ba zai iya shiga babban matsala. Har misalin ƙarfe 9 na safe yana nan kwance. Shi bai yi wanka ba balle ya yi tunanin fita. Tana isa ta kama handle ɗin ta murɗa ta ji ta a buɗe. Sai ta kutsa kai ta shiga da sallama. Ta hango shi kwance idonsa biyu, amma gaba ɗaya tunanin shi yayi nisa. Bai san ma ta shigo ba. Ta ƙarasa a nutse ya hau wajensa, sai da ta yi tafi a hankali ya tashi firgigit ya zauna yana dubanta. Ganin ita ce sai ya saki murmushi. Cikin sanyi ya ce, "Shukura." Irin yadda ya kira ta sai da ya katse dariyar da take ta zauna gefensa tana cewa, "Ina kwana yaya, wai lafiya baka fita aiki ba? Naga ko shiryawa ma baka yi ba. Ko dai baka da lafiya ne?" "Ƙalau nake, kawai kasala ce take damuna." "Ayya, sannu, to me zaka ci na sauka yanzu nan na haɗa maka kafin ka gama shiryawa?" "Shukura, bana sha'awar cin komai dan baki na babu daɗi. Ko dai zazzaɓi ke damun ka?" "Ba ko ɗaya. Ina ga dai ki dafa min indomi ƙarama guda biyu, sai ki dafa min kwai biyu da Lipton. Ki saka kayan kamshi a ciki, kar ki sa madara." "An gama babban yaya," ta faɗa tana murmushi tare da miƙewa ta fice. Mujahid ya bi ta da kallo yana murmushi. Ya san tabbas aikin Ummi ce ta sa ta zo, dan ya jima da sanin suna son haɗa su aure, kuma da dukkan alamu ita Shukuran tana son shi. Da yake shi baya ra'ayinta, shi yasa yake basarwa tamkar bai gane ba. Zuciyarsa ma ta fi karkata ga Salma, wacce ita ma tana nuna masa so. Ba ta iya ɓoyewa, har ya yanke shawarar zai buɗe zuciyarsa a kanta dan yana son farar mace sosai. Sai kuma haɗuwarsa da Bina ya rushe mishi dukkan su su biyun. Ya yanke shawarar haƙura da Salma don Mubina ta haɗa dukkan wani abin da yake so. Duk da ta rasa martabarta, amma bai sa ya ji wani abin a ransa ba, sai ma tausayinta da ya mamaye dukkan ɓargon jikinsa. Haka ya gama guntun tunaninsa ya sauke gauran numfashi, ya miƙe ya shiga toilet domin yin wanka. Minti 30 ta ɗauka ta haɗo komai ta kawo mishi. Ta tarar da shi ya gama shiryawa cikin ƙananuwan kaya, cike da fara'a a fuskarsa. Cike da fara'a a fuskarta ta ce, "Ya Mujahid, na kammala, sai ci." "Madalla, sannin ki sista, na gode sosai." Amsa ce da amin, ta ja ƙaramin center table zuwa gabansa ta ɗora tire ɗin. Sai ta zauna gefen shi ya soma ci tana yi mishi hira har ya kammala. Ya ƙara yi mata godiya ya miƙe ta ɗauki tire ɗin suka fito tare. Bai shiga wajen kowa ba, ya fice abinsa zuwa wajen mota ya tafi. Ita kuma tana ajiye kayan a kicin ta wuce ɓangaren Ummi ta sanar da ita yadda suka yi. Ummi ta shiga sanya mata albarka tare da nuna jin daɗinta akan abin da ta yi. Ta wuce ɗakin Amina ta same ta kwance a gado. Shukura ta ɗaka mata duka a cinya tana cewa, "Amar, ina dai fatan kin shirya wa muskilancinsa. Don wallahi da wuya in yana son ki, biyayya ce kawai dai zai yi wa Abba. Ka ji yar bakin ciki, a tsakanina da Anta Aisha bambancin mu kaɗan ne. Ƙiba kawai na fita sai hasken fata da tafi ni. Amma kamar mu ɗaya. Bana tunanin zai ce baya so na. In ma haka ne to ni ina son sa kuma zan saka ya so ni insha Allah." Da dai kin ji shawara ta da kin haƙura da shi kin amincewa yaya Musti, dan shi yana son ki kuma har kun fara soyayya. Kawai daga ganin hadari kika yi wanka da kashi? Wallahi ki ba a hankali. Saboda yaya Saifu sai a hankali, kuma yaya Musti ma ai kyakkyawa ne. Eh, koma dai me zaki ce, aure na da yaya Saifu ba fashi insha Allah. Kuma ni dama can yaya Musti ba wani yi min yayi ba. Kin san shi da shegen surutu. Ya ta jana da surutu, ni ko haushi yake bani. Ni har yanzu ban wani ji san shi sosai ba. Ke dai kika sani, bari na leƙa ɗakin Anta Amarya mu gaisa, na ji ta shiru. Ko tana ɓangaren Abba ne? Ke dai kin fiye munafunci. Na sha sanar da ke dukkan abin da ke faruwa a gidan nan cewar ita ce Sila, amma saboda gulma wai zaki je ki gaishe ta. Bari Ummi ta ji ki, ki sha faɗa wallahi. To ni me ruwana a cikin faɗan ku? Faɗan ku daban, haka ni ma zuwa na gaisar da ita daban. Ni ba ta yi min laifin komai ba, na haka ba zan ɗaura mata karan tsana ba. Kuma Anta Amarya mace ce mai kirki.
Ku dai kawai kuna taya Ummi kishi ne. Tana gama faɗar haka ta fice. Amina ta bi ta da harara tare da sakin dogon tsaki cike da jin haushinta. Tana isa ɓangaren Anta Amarya ta tura ƙofar ta ji ta buɗe, ta shiga har bedroom ta same ta tana zaune a kan sallah. Da alama walha ta idar, jan carbi take yi. Tana ganinta ta saki murmushi duk da fuskarta ta nuna alamun tana cikin damuwa. Shukura ta zauna a kan kafet ta gaishe ta, anti ta amsa ta da tambayar ta su mami, ta sanar da ita duk kowa lafiya. Shukura ta ce, "Anti, kamar baki karya ba, me zan dafa miki?" Shukura, ki bar shi, zan sa masu aiki su dafa min. A'a anti, ni dai ki faɗa don Allah. Shukura kenan, to ki dafa min indomi ki sanya Irish a ciki ƙanana, sai ki haɗa min tea mai kauri. Kin ji? An gama, bari na je yanzun nan zan kawo miki. Allah ya miki albarka ya baki miji na gari. Shukura ta amsa da amin, sannan ta fice fuskar ta a sake. Kusan minti 30 ta ɗauka ta gama dafa ta kawo mata. An ta mata godiya ta fito ta koma ɓangaren Ummi. Sai yamma Shukura ta bar gidan ta koma gida ta samu mami a kicin tana haɗa musu abincin dare. Ta isar da saƙon gaisuwar su Ummi, sannan ta kwashe dukkan yanda suka yi ta sanar mata. Ta ɗora da cewa, "Wallahi mami, Anta Amarya ta bani tausayi. Sun ware ta, babu wanda yake hulɗa da ita. Banda ina son yaya Mujahid Allah da babu ruwana da Ummi. Ba ta da kirki." Ai halin Hajiya Umaima sai ita, ni kaina ta dabaibaye ni ta hana ni hulɗa da ita, kuma ni kaina na fi son mu'amala ta da Kausar. Tana da kirki da son mutane. Allah dai ya kyauta. Babu ruwanki, ki sanya musu ido. Ko da Allah ya sa an yi aurenki, kar ki sake ki ce ba za ki hulɗa da ita ba. Dan babu abin da ta yi mana rashin kirki. Insha Allahu mami, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ta amsa da amin. Bayan mako guda abubuwa sun sauya sosai. Mujahid ya gama yawo da tunani inda zai samu Bina, amma ya rasa. Har lokacin bai da daidai ba, baya shiga harkar kowa musamman tsakaninsa da abbansa, saboda ummansu ta yi mishi gargaɗi sosai. Bai sake tunkara Abba da wani zancen ba. Yana shiga ɓangaren Anta Amarya suna hira sosai. Duk yanda Ummi ta nuna masa ba ta so yana shiga ya ki bari, saboda shi babu abin da ta yi mishi kuma babu ruwansa da faɗan kishin su. Bangaren iyayensu maza suna ta shirya yadda za su tsara bikin Saifullahi da Amina, wanda har sun tsaida rana nan da mako 3. Haka ma ɓangaren su mami suna ta shiri da ƙoƙarin haɗa amarya akwati. Ummi ta matsa akan lalle a yi zancen auren da na Mujahid, a yi gaba ɗaya a huta. Amma fir Abba ya ƙi sauraron ta don har lokacin bai sako daga fushin da ya yi da shi ba. Dole ya sa ta haƙura, dama ita tana yi ne don kar Bina ta dawo lamuransu abin ya ƙara rikicewa. Shi kuwa Mujahid bai san wainar da ake toyawa ba, sai hidimarsa yake yi. Ya san dai ana maganar bikin Saifullahi. Washe gari Asabar da misalin ƙarfe 8 mami ta samu Abu a falonsa cike da damuwa ta zauna tana cewa, "Alhaji, ni fa tun ranar da muka dawo ban sake jin Saifu a waya ba, ko na kira ba ta shiga." To ni ma dai hakan ne, bana samu, amma na yi zaton ko kuna magana ne. A'a wallahi, ni ina ganin ko za mu tura Musti ya dubo mana shi ko lafiya. Haka ne, amma ina ganin ni da kaina za ni dan akwai wasu takardu da nake son ɗaukowa a can guest house ɗina. To shikenan, yaushe zaka tafi? Yanzu nan insha Allah zan je da direba, anjima za mu dawo don bana son mu kwana. To Allah ya tsare hanya, bari na haɗa maka breakfast ɗinka yanzu. Bar shi kawai, anjima zan samu abin da zan ci a hanya. A haka suka fito tare don dama ya yi wanka a shirye yake cikin manyan kaya. Har mota mami ta mishi rakiya tana jero mishi addu'a. Su Shukura suna ɗaki ba su tashi daga bacci ba. Haka suka kamo hanyar Kaduna. Gidan Saifu ya samu kyakkyawan nutsuwa, hankalinsa ya kwanta sosai. Har kumari sun yi da yake baya zuwa aiki. Suna cin bacci sosai da kallo. Sai yamma su je wajen shaƙatawa. Daga nan ya siya musu kayan ciye-ciye, sai bayan isha'i su dawo. Kwanan su 5 a gidan ya sa mai gadi ya cigita masa mai aiki tsohuwa wacce za ta kula da Salim. Hakan ya samo masa wata dattijuwa mai suna Inna Gaje. Mace ce ta kirki da dattako ga addini, hakan ya sa ta soma zama da Saifullahi. Ya maida ta tamkar mamin su, ganin matar tana da matuƙar kirki da kamun kai. Cikin kankanin lokaci suka saba, in zai fita wani gurin a gunta yake bar mata Salim. Dan yana searching ɗin makaranta mai kyau wadda zai sanya yaron. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi sauraro.